To Alhaji Mahmud Adamu a Bardan Bauchi Gerariya, muna godiya ƙwarai da gaske bisa yadda kake bamu lokaci muke tattaunawa da kai kan batutuwa daban-daban wanda ya shafi siyasan jihar Bauchi da makamantansu. Kaman Bardan Bauchi Gerariya, da mu so kafin mu tsunduma kan sauran batutuwa na siyasa, kaɗan mana ɗan takaitaccen bayani kamar me ra'ayin ka ne kan game da yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Bauchi.
A jihar Bauchi ko jihar Osun?
Eh, a jihar Bauchi an gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Kai ya kaji game da wannan zaɓe ne kan da aka gudanar na ƙananan hukumomi?
Yaushe aka yi?
A wannan mako aka yi shi, a yi 17 ga wannan wata.
To, a nan Bauchi?
Baka da masaniya ne, ranka daɗe, duk da muhimmancin zaɓen ƙananan hukumomin nan?
Ban sani ba. Ni ban je ba, ban sani ba, ban san wanda ya je ba.
Zaɓen ƙananan.
Jam'iyyu nawa suka shiga? Eh?
To ai ka ce kamar ma baka da masaniya kan maganar zaɓen.
Ba shi yasa kai ɗan jarida kuma na tambaye ka ba, jam'iyyu nawa suka shiga?
Akwai wani gefe ne na jam'iyyun adawa da suka shiga cikin zaɓen ai.
Gefe?
Inda an samu kansila daga ƙaramar hukumar Dass a yankin Wandi a jam'iyyar ZLP, ita ma ta lashe wannan zaɓe. Duk da yake wannan abubuwa, kamar har yanzu kai baka san an yi zaɓen nan ba ne?
To, shauran ɗarurukan kuma suwa suka ci?
To an yi kamar yadda ake yi a sauran jihohi, jam'iyyar da take kai ita take lashe dukkan kujeru. A jihar Bauchi ma jam'iyya mai alamar rogo ita ta cinye dukkan shugabannin ƙananan hukumomi 20 ne.
To ni kan gaskiya ban shina ba, ban je kuma na jefa ƙuri'a ba, ba wanda kuma ya ce mun ya je ya jefa ƙuri'a. Wanda ya je jefa ma ni ban samu ba. Saboda haka ni a wurina da shi da 00 duk ɗaya da a wurina. Ni yanzu za a yi ma in ka ce za ka je ka shiga, zan ce kar ka shiga don kar ka ɓata lokacinka. Ka bar su da Rabbus samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kullu nafsin za'iqatul maut. Inda wanda zai gagari mutuwa to ya je gagari hisabi. Saboda haka wannan zaɓe a wurina ni da 00 duk ɗaya ne, baya cikin lissafi na.
Amma ɗanka Dr. Yakubu Adamu da yake takarar gwamna a jam'iyyar APM mai alamar rogo ya ce shi tun da yake kaman bai taɓa ganin yadda aka gudanar da zaɓe sahihi mai inganci aka ga cincirindon jama'a kamar wannan zaɓen ƙananan hukumomi ba. Kaman me ya fahimtar ka ne kan game da ingancin wannan zaɓe da shi ɗanka Yakubu Adamu ya ce ya ga inganci a wannan zaɓe?
To, wannan kuma ra'ayinsa ne, amma tsoron Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Kuma Sheikh Abdulrahman rahimahullahu mai Ahalari ya zana laifuffuka kaba'irori guda 20 guda 20 da wani abu ko 30, wanda ya fara faɗa alkazibu. Alkazibu ya fara faɗa. Menene alkazibu? Fassararsa ƙarya. Shi ya fara faɗa a laifuffukan shi da ya zana na duniya wanda za a tafi lahira da shi. Kaga ya sa sihiri a ciki, ya sa zina a ciki. Kaga girman zina, Allah yana ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabuz zina. Ya ku wanda kuka ba imani da ni kuka ba da gaskiya, kar ku yi kusa kusa da zina, ba wai kar ku yi ba. Amma duk ya bar shi sai ya fara kawo alkazibu, ƙarya. Da shauran malamai suka tambaye shi,
Ci gaba.
Da shauran malamai suka tambaye shi Yaya ga manya-manyan laifuffuka, su sihiri, su bokanci, su zina, sai ya ce kai ka fara da ƙarya? Ya ce duk mutum maƙaryaci, duk abin da zai yi in dai mummuna ne, sai ya sa ƙarya a ciki. Ya ce mai sihirin ma ƙarya ne yake yi, bokan ma ƙarya ne yake yi, mai zina ma sai ya yi ƙarya. Ya ce don Allah ta tsaya ko don Allah ta zo. Kaga shi ya kafirta ma gaba ɗaya. Ya ce shi ya sa ya fara faɗan ƙarya. To don wani ya yi ƙarya kuma, wani amsa zan baka bayan wannan amsa? Inna rabbaka labil mirsad. Mu je gaba.
Wato kaman ƙarya ita ma babban cutan wani ɓangare ne na laifi babba kenan.
Na?
Ƙarya kaman wata babbar laifi ne babba addinin musulunci.
A babba kai, ya ce maka sihirin ma sai an yi ƙarya, zinan ma sai an yi ƙarya, bokanci, yanzu boka ba maƙaryaci ba ne gaba ɗaya, sai an yi ƙarya. To kuma inda zai fito daga wurin zinan ka ce masa kayi zina, sai ya rantse maka ya ce wallahi tallahi ban yi ba, kaga ya kafirta gaba ɗaya. Saboda haka ai ba laifin da ya kai ƙarya, ba laifin da ya kai ƙarya.
Bari mu faɗa jihar Osun. An gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun wanda ake ga kamar zaɓen nan ya yi zafi. An tura gaggan jami'an tsaro, kwamishinonin 'yan sanda wajen 30, sama da jami'an tsaro 30,000 da aka tura da manyan AIG, AIG da DIG da makamantansu. Kai me ra'ayinka ne kan game da yanda zaɓen Osun ne ya gudana, duk da barazanan da aka yi cewa in an yi maguɗi da aka yi ƙara wajen shugaba Donald Trump?
Baka faɗi gwamnoninmu da suka tafi ba ne?
Kwarai da gaske, na jam'iyyar APC har da su Ganduje da makamantansu.
Baka faɗi tsofin gwamnoninmu da suka tafi ba ne?
Wannan haka.
Na APC. Don ba mu ci zaɓen ba sai ka ware mu. To ni a nan.
Darussan da ya kamata a koya.
Na ce ni a nan, ai kai ni ka tambaya.
Kwarai da gaske.
To ni a nan yanzu ba gashi ka haska min torch light ba? To shi aka haska ma talakawan Najeriya.
A jihar Osun.
Eh?
A jihar Osun.
A jihar Osun an haska ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya tocila don su ga layi, wanda su ga dama sai su ɗauka. Kasan kana tafiya a duhu sai ka je ka yi karo ma. Yanzu an haska musu torchlight. Ni bai ban mamaki ba, duk taron da aka yi da kuma faɗuwan da jam'iyyar mu ta yi APC, duk bai ban mamaki ba. Dalili na shine tuntuni na yi hira da kai, na yi da 'yan jaridu irinka irinka. Na ce zaɓen bana daban da kowace zaɓe ne da aka taɓa yi a Najeriya. Kuma time is coming, in ji Bature.
Lokaci yana zuwa.
Lokaci yana zuwa. Mutum za a zaɓa bana ba fati ba. Duk wani munafiki da ke ce maka za a zaɓi fati, ɗayan biyu, ko baƙin jahili, ko Allah ya baku mu samu na cefane, ko kuma a'a shi bai damu ma da Najeriya ba gaba ɗaya, aljihunsa ya damu da ita. Ko a mutu ko a yi rai, shi in ya tsira da abin da aka ba shi shi kenan. Amma ba irin wayannan kala uku, mutane kala uku ba. Ko in Allah ya kai mu zaɓe, za a zaɓi mutum ne ba fati ba. Wanda ya yi musu zai gani wannan an kunna tocila ne yanzu, inda kana duhu ka gani kana haske. Saboda haka kowace jam'iyya cikin son ta ci zaɓe sai ta tashi ta yi da gaske, kuma ya zama an mata shaida da gaskiya ba an mata shaida da ƙarya ba. Ni shawara ta kenan kawai.
Masu waɗannan gwamnoni da suka taru, gwamnonin jam'iyyar ku ta APC a jihar Osun ɗin nan, kaman wasu darussa ya kamata a ce gwamnonin nan sun ɗauka bayan maganan da kai cewa a tashi kawai a nemi jama'a da makamantansu?
A tashi a nemi jama'a. Ai ana kan neman su. Ko jama'an zaɓen Osun kake faɗa ko mai zuwa?
Eh, 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Zaɓe mai zuwa? A'a, dama kowace jam'iyya yanzu ai tana neman jama'a.
Kamun a buɗe kamfen.
A ranar 19 ga wannan wata.
Yawwa.
Gobe kenan.
Eh?
A ƙa'ida gobe da a buɗe kamfen a hukumance.
To sai me kuma? Kowa sai ya kama gabansa, ya zai yi shawara ya rage nasu. Mu ba mu shiga zaɓe ba, ɗanmu bai shiga zaɓe ba, ƙaninmu bai shiga zaɓe ba, wanmu bai shiga zaɓe ba. Namu ƙuri'a ne da ba da shawaran inda za a jefa, kuma matuƙar numfashinmu ya kai za mu aikata wannan insha Allah.
Amma kai ka yi mamakin irin kalaman da shi gwamna Adeleke ya yi bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a wannan zaɓe? Ya yi godiya ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sannan ya nuna cewa zai mara ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya domin ya sake maimaita kujeransa a karo na biyu. A cewarsa ai kabilan Bayarbe ne, ɗan uwansa dai ba shi goyon baya. Kai ya kaga kalaman shi Ademola Adeleke nan ne ka duk da yake yana jam'iyyar Accord Party?
Cikakken ɗan siyasa ne. Cikakken ɗan siyasa ne.
Duk da yana jam'iyyar adawa.
Ka san wani abu da ake kira ba'a? Kan ce ka san abin da ake Bahaushe ke ce ba'a?
To yi bayani, fasara mana yadda kalmar.
A'a, baka isa ba sai ka gaya. Ka san abin da Bahaushe yake kira ba'a? Eh?
Eh, kamar na fashe tunda kai tsohon odita ne mai binciken kuɗi na jam'iyyar PDP na farko a tarihin jihar Bauchi, kan mana tashin bayanan yadda lamura yake.
To akwai abu biyu a nan. Na farko dai, shi Tinubu a yau a yanzu shugaban Najeriya ne. Ko ba shugaban Najeriya Eh?
Kwarai da gaske. Wannan haka yake.
Kowane gwamna yana ƙarƙashin gwamnatin tarayyar Najeriya, kuma daga wurin shugaban ƙasa yake samun kuɗin da zai yi wa jihohinsa aiki ko ya zuba aljihunsa, duk daga wurin yake samu. Saboda haka a constitution na tarayyar Najeriya, Na kundin tsarin mulki ta Najeriya, shugaban ƙasa babu wanda ya wuce shi.
Kundin tsarin mulki.
Ko da wanda ya wuce shi?
Wannan haka yake, babu.
A sojoji ma shine kwamandansu na ƙasa baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
Saboda haka sai ya gode masa. Shi ma sai a gode masa. Ba laifi ba ne ya yi godiya ma shugaban ƙasa. Kuma a Osun aka haifi Tinubu. Kana da labari ko baka da labari?
Wannan haka yake.
Eh?
Wannan haka yake.
Eh, to shikenan, in baka san ba'a ba, ka je ka tambayi wanda suka shina.
Amma kai kaman a fahimtanka da yake kai ɗan jam'iyyar APC ne, me ra'ayinka ne kan game da matakin da hukumar raba arzikin ƙasa ta yi na cewa ana yunƙuri za a ƙara ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu albashi, wanda yanzu ana biyan albashin shugaban ƙasa ne miliyan 1.500. Yanzu da a mai da wannan albashi daga miliyan 1.500 zai koma miliyan 5 a kowane ƙarshen wata idan majalisar dattawa ta amince da wannan ƙarin maganar albashi. Kai me ra'ayinka ne kan game da ƙarin albashin da za a yi mu shi shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Ai za ta amince. Ka jira.
Majalisa.
Eh, ka jira. Ina ce majalisar na dattawa ne.
Eh, kwarai da gaske.
To kuma da ka ga dattaku. Ai za ta amince. Kuma da a ƙara da kada a ƙara, ba aiki yake wa Najeriya ba, a ƙara masa kuɗin aiki. A yanzu ko kai ka je ka ɗauko mesin ko kafinta, ya zo ya ce da yana yi ma a dubu kaza, yanzu ya kamata ka ƙara masa. Ai ba za ka ce ya tafi ba, sai ka ce ka ƙara mashi.
Amma duk da yake
Saboda haka wannan aiki da Tinubu yake ai ba ƙaramin aiki ba ne.
Duk da yake
Na ce ba ƙaramin aiki ba ne riƙe Najeriya, jihohi 36 banda Abuja. Saboda haka don an ƙara masa miliyan 3 a kai ko abin nan, ai ko 2, ai ba laifi ba ne.
Amma duk da yake tsohon sanata, tsohon gwamna a Legas, wanda ake ga yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tara kuɗaɗe masu nauyi, kamar baka tunanin wasu da su fassara wannan abun kamar rashin tausaya ma 'yan Najeriya, ganin halin da ake ciki, maimakon a fifita buƙatun 'yan Najeriya sai a koma maganan fifita buƙatar ƙara ma shugaban ƙasa albashi, wanda a gefe guda ko waɗanda suke cewa ma wannan albashi ma ba a sa shi a lissafi?
Tausayawa wa 'yan Najeriya, wani hali ne ake ciki?
Matsin tattalin arziki, tsadan man fetur da sauran batutuwa, wannan ba shi da matsalan tsaro ba shi yadda 'yan Najeriya ba yanzu.
To wannan zai hana a ƙara albashi ne? In an bar miliyan 3 ba a ƙara ba ko abin nan, zai hana abu da ne? Ai Najeriya, ni a ganina wannan albashi ko da ya kai miliyan 10 ma ya yi daidai. Ai shugabanmu ne na Najeriya baki ɗaya, albashinsa ya kamata ya fi na kowa, kuma ga aiki da yake wa jama'a ba hutawa. Saboda haka ni na goyi baya a ƙara masa albashi.
To yanzu bari mu dawo kan batun a makon nan tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya cika shekara 85 a duniya. Kai da yake tsohon ɗan siyasa ne wanda kaga gwamnatoci daban-daban, kaga gwamnatinsa, ya da ka fassara rayuwar gwamnatin Babangida ne ka a tsawon shekarun da ya yi yana mulki, tunda yanzu ana ci gaba da tura masa saƙon taya murna a shekaru 85 da ya duniya?
Ni ma ina taya shi murna. Kaga muna kan kankan da shi. Ni ma an haife ni 1941 ne. Saboda haka muna kan kankan da shi. Saboda haka ni ina masa murna. Allah ya sa shekarun da ya yi masu amfani ne, wanda zai ƙara daga baya ya zama masu amfani. Amma President Babangida
da ake kira Maradona naka.
President Babangida ya yi mulki ya gama. Shekaru da suka wuce lafiyarsa kawai yake nema, bai samu ba. Ana tura shi a keke
na marasa lafiya.
Na marasa lafiya. Keken guragu muke kiranta. Saboda haka abubuwan da ya yi ni komai ka gan shi yana da sanadi. A zamaninsa ne rashawa da cin hanci da babakere ya kafu a Najeriya har yau. A zamaninsa ne ya ba da mulkin ƙananan hukumomi da na ina da na ina ma ƙananan yara, ya ce matasa su yi. A zamaninsa ne ya gina ofis ma jam'iyyu, ya ce kuma jam'iyyu biyu za a yi a Najeriya, ko kana so ko baka so, ko kana NRC ko kana SDP. Haka ne?
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Yawa, to gara ka shaida. A zamaninsa ne aka yi zaɓe, marigayi Abiola, ga dukkan alamu, bayan ma ga ƙarshe ba alamu ba, an zo an fassara, kun ji kun ɗauko magana, shi ya ci zaɓe ga dukkan alamu.
Wato zaɓen June 12 kenan ko?
June 12.
Wanda aka soke.
Wani yawwa. Ana cikin ƙidaya aka gaya masa wanda ya ci zaɓe wane? Abiola ne ake jin zai ci zaɓe. Ya ce a dakatar da ƙidayan, an soke.
Sannan Babangida ne a NRC ɗin ya hana Adamu Ciroma tsayawa bayan ya ci firamare. Ya hana Shinkafi tsayawa bayan suna da a run up tsakanin Adamu Ciroma da Shinkafi. Aka jima, following day, washe gari ya ce ya soke su. Har yau bai faɗi laifin da suka yi ba. Yanzu tun da yana da rai, watakila in kun harba masa zai faɗi laifin, sai mu ƙaru laifin da suka masa ya ce kar su tsaya.
To amma ba mamaki watakila ko yana da wasu bayanan da 'yan ƙasa ba su da shi ne ko?
A shi ne na ce in kuka tambaye shi, kuka harba mishi, watakila shi yana da amsa. Ai dalilin da na faɗa kenan, watakila yana da amsa. Amma Atidu da Rakibu sun rubuta na fayil ɗinsa. Ya koma ya ce Adamu Ciroma ba zai sake tsayawa ba, Shinkafi ba zai sake tsayawa ba. Na koma ma baya ne kaɗan ka gani. Sai ya ce ɗauko Bashir Tofa, ya ce su tsaya da Abiola.
Daga jihar Kano.
Daga jihar Kano. Wai manufansa ya ga wannan daga Kano ne, wannan daga wurin Yarbawa ne, Ogun ne ko mene, Abeokuta ko?
Abeokuta.
Yawwa. Aka kara Abeokuta ya kada Kano. Aka tabbatar masa cewa fa in an gama ƙidaya Abiola ne ya ci zaɓe. Ya ce ya soke. Ni tun abin bai zo ba, akwai wani soja ya rasu. Ina jin ko Armed Robbers ne suka harbe shi ko kuma ina ne, na mance, ɗan Bauchi ne amma ya rasu. Allah ya gafarta masa. Ya zo gidana da sassafe, na fito muka gaisa. Sai ya ce shi yana cikin intelligence ne na soja. Kuma
Yana tsarin kamar masu tattara bayanan sirri.
Yawwa, an turo shi jihar Bauchi. Sai ya ce a sani na da ya yi, to yana tabbatar mini ba za a bai ma Abiola, tun ba a yi sanarwa ba kenan.
Yake gaya maka?
Eh, ba za a bai wa Abiola wannan zaɓe ba. Na ce ban gane ba. Ya ce mai gida ba zai ba shi ba.
Ya gaya maka?
Eh, ya tambaye mu duk inda aka tura mu, mun gaya masa Abiola ne a kan gaba. Da safe muka yi da shi kaman ko 8 ko sama da haka na safe. Muka yi bankwana ya tafi. Zuwa yamma sai ga sanarwa an dakatar da ƙidayan wannan zaɓe. Da aka dakatar ɗin ma ba a faɗa Mahmud Adamu yana da kaza, Isa Yuguda yana da kaza ba. Ba a faɗa Ibrahim Nagodi yana da kaza ba. Ko ka san lissafin ka gaya mini?
Ci gaba da bayani.
A labiraren kuma ba ku da lissafin?
Eh, sai ka yi bayani.
To, shi kenan. To me zan gaya ma kuma tun da kai ma ba ku da lissafin?
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To, a yanda ta ƙare kenan, kuma yanda take tafiya kenan har in ba ka ma zamanin Babangida, kusan ma in ka sa ido sai ka ga wanda yake da gaskiya ba zai ci rashawa ba, ba zai ci hanci ba, to sai ka ga ya ake tafiya da shi. Wanda yake da na sha yake abin da ya ga dama a ma'aikatansa, sai ya ga ya ake tafiya da shi.